Kama barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a wani sabon shirin namu na Mahangar Tsaro. Mahangar Tsaro shiri ne da ke bibiyar harkokin Rundunar Tsaron Najeriya tare da wayar da kan al'umma dangane da harkokin tsaro a faɗin ƙasar. Har ila yau, shirin kan gayyato masana harkar tsaro da ma masu fashin baki, a wasu lokutan ma har da jami'an tsaron, domin lalubo hanyoyin da za a magance matsalolin tsaro da ke addabar Najeriya. Sunana har kullum Al'amin Ciroma, ne zan kasance jagoran shirin. Amma kafin mu shiga cikin shirin, ga wasu daga cikin kanun labarai. A rahotonmu na farko za mu ga yadda Rundunar Tsaron Najeriya a ƙarƙashin shirin Operation Safe Corridor ta horar da wasu tubabbun 'yan ta'adda kan sana'o'i daban-daban, har ila yau aka kuma sauya musu ɗabi'u. Haka ma duk a cikin shirin za mu ga yadda Rundunar ta Tsaron Najeriya ta karrama dakarun da suka halarci gasar wasannin Invictus da aka kammala a ƙasar Canada da kuma nasarorin da suka samu. To kafin dai mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, bari mu karɓi waɗannan saƙonni.
Albishirinku masu kallon mu, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallo tare da sauraron labaran Tozali sau biyu a kowane rana. Za ku samu rahotanni daga sassa daban-daban na gida Najeriya, ƙasashen Afirka, labaran duniya, wasanni, kasuwanci, tsaro, siyasa, har ma da labaran nishaɗi. Za ku iya kallon labaranmu na farko da misalin ƙarfe 1:30 na rana zuwa ƙarfe 2 na kowane rana. Haka zalika za ku sake kallon zafafan labaranmu da ɗumi-ɗumi da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na kowane dare. Jin daɗin ku shine namu, Tozali TV, idonku a ko'ina.
To madalla, a rahotonmu na farko za mu ga yadda Rundunar Tsaron Najeriya a ƙarƙashin shirin Operation Safe Corridor ta bayyana yadda aka horas da wasu daga cikin tubabbun 'yan ta'adda, aka kuma sauya musu yanayi zuwa ga yanayi mai kyau. Wato taron dai ya samu halartar wasu daga cikin gwamnoni da ma hukumomi a jihohin arewa maso yamma da ma wasu jihohin da ke fama da hare-haren 'yan bindiga. Wakilinmu Saifuddin Lawan Malaci na ɗauke da ƙarin bayani.
Rundunar Tsaron Najeriya ta gudanar da taro kan tubabbin 'yan bindiga waɗanda suka miƙa wuya, wanda ta gayyaci hukumomi da gwamnatocin jihohi da ke fama da hare-haren 'yan bindigar ƙarƙashin rundunar Operation Safe Corridor da ta horar da su tare da koyar da su sana'o'in hannu domin dogaro da kansu. Da yake jawabin maraba, coordinator rundunar ta Operation Safe Corridor, Brigadier Janar Y Ali, ya bayyana irin nasarorin da rundunar ke samu wajen horar da 'yan bindigar da suka miƙa wuya gami da sauya musu ɗabi'u da kuma koyar da su sana'o'i domin dogaro da kansu idan an mayar da su cikin al'umma. Y Ali ya ƙara da cewa yanzu haka rundunar ta yaye tubabbin 'yan bindiga da suka haura 1,000, inda kuma za a mayar da su cikin al'umma domin ci gaba da rayuwarsu kamar sauran al'umma. A nasa ɓangaren, shugaban Rundunar Tsaron Najeriya, Janar Christopher Gwabin Musa, da ya samu wakilcin babban hafsa a fannin dabaru da kuma makamar aiki, inda ya bayyana farin cikinsa Bisa nasarorin da rundunar ke samu a mafi yawan lokaci, tare da tabbatar da bayar dukkanin kayan aikin da rundunar ta Operation Safe Corridor ke buƙata wajen ci gaba da gudanar da aikinta yadda ya dace. Haka kuma mun zanta da wasu daga cikin wakilan gwamnatocin jihar Kebbi da kuma Niger, inda suka yi mana ƙarin haske kan wannan taro.
To, alhamdulillah, wannan irin tarurruka ya zama wajibi domin kaga kowa ya ji jiki, musamman ma mu da ke arewa. Mu Niger ba mu a cikin a geography mu. Niger North Central take, arewa ta tsakiya ko. Sannan amma saboda mu ma muna ɗanɗanawa daidai wa daidan akan harkar ta'addancin nan, shi yasa aka kawo Niger ta zama cikin kwamiti na arewa maso yammacin Najeriya. To, dole mu shiga, dole mu haɗa baki, dole mu haɗa hannu, mu tabbatar cewa ta'addanci an kau da shi a arewa da Najeriya ma bai ɗaya.
Eh to, duk yadda sanuwa ta lalace ai ba za ta cire ƙahonta ta yar ba. Wa'annan mutane a ‘ya'yanmu ne, ƙannanmu ne, abokanmu ne. A su wa'annan su suka yarda suka ce sun bar wannan aikin ta'addanci da kansu, suka baro daji suka shigo. Aka ga cewa oke, a karɓe su a koya musu sana'a, saboda wasansu rashin aikin yi ne yasa har su samu wasu masu ɓata musu tunani, masu ɓata musu ƙwaƙwalwa, domin su yi amfani da su wajen aikata waɗannan miyagun ayyuka. To, su sun fito da kansu ce mun tuba, mun gane ba hanyar ƙwarai ce ba, therefore mu yarata a kanmu mu koya musu sana'a kar su zama gobe wasu ba za su yi amfani da su domin waɗannan miyagun hanyoyin ba.
Tun da farko dai coordinator rundunar ta Operation Safe Corridor, Brigadier Janar Y. Ali, ya gode wa mahalarta taron da shugaban rundunar tsaron Najeriya Janar Christopher Gwabin Musa bisa irin kulawar da yake baiwa rundunar. Kana ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan irin gudunmuwar da yake baiwa rundunar tsaron Najeriya. Rahoton kenan, Saifuddin Lawan Maɗaci, labaran Tozali.
To, wannan haka yake. A nan kuma za mu ga yadda rundunar tsaron Najeriya ta karrama wasu daga cikin dakarunta da suka halarci gasar wasannin sojoji na Invictus da aka kammala a ƙasar Canada. Har ila yau wakilinmu Saifuddin Lawal Maɗaci na ɗauke da ƙarin bayani.
Rundunar Tsaron Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugabanta Janar Christopher Gwabin Musa ta gudanar da taro domin nuna farin cikinta ga 'yan wasan Invictus da suka wakilci rundunar zuwa fafata wasa a fannoni daban-daban a ƙasar Canada, inda suka samu nasarar lashe lambobin yabo 15 da suka haɗar da tagulla, azurfa da kuma zinare a wasanni daban-daban kamar linƙaya, basketball da kuma volleyball da dai sauransu. A jawabin maraba da ya gabatar, daraktan wasanni na Rundunar Tsaron Najeriya Air Vice Marshal Nanjul Kunzi ya yi ta'aliki kan wasannin da tawagar ta fafata a baya, inda kuma ya ce wasan da suka halarta na shekarar 2025 a ƙasar Canada, tawagarsa ta samu nasarar lashe lambobin yabo da dama. Kuma ya samo asali ne bisa irin gudunmuwar da shugaban rundunar Janar Christopher Gwabin Musa ke baiwa 'yan wasanta ta hanyar ba su dukkanin abin da suke buƙata domin ƙara musu ƙarfin gwiwa.
During the build-up to Canada 2025, the Chief of the Defense Staff supported and initiated very laudable efforts to boost the morale of our weak soldiers who have risked their lives to protect this nation.
A nasa ɓangaren, shugaban rundunar tsaron Najeriya Janar Christopher Gwabin Musa ya yaba da ƙoƙarin tawagar a wasan da suka fafata a ƙasar ta Canada, tare da samun nasarori a fannoni daban-daban na wasan, inda ya bayar da tabbacin samarwa tawagar abubuwan da suke buƙata domin ƙara musu ƙarfin gwiwa ta kowane fanni.
Kazalika ya ƙara da cewa kamar yadda gwamnatin tarayya ke baiwa rundunar haɗin kai da goyon baya, ita ma rundunar za ta yi duk mai yiwuwa domin inganta jin daɗin jami'anta, kuma jami'an rundunar tsaron Najeriya kansu a haɗe yake.
To our brave participants, you have shown the world what it means to rise above adversity. Your participation in this game is a reflection of your unwavering commitment to excellence, even in the face of challenges. Each of you have demonstrated the core values of the Nigerian Forces: courage, discipline, and resilience.
Bayan kammala taron, mun zanta da Yahaya Abdulmutallib da kuma Gloria Dimka, inda suka yi mana ƙarin haske akan wasan da suka halarta.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, saboda wannan tafiya da muka yi mun yi nasara a cikinta. Gaskiya masha Allah, mun je mun buga wasanni kusan guda shida, amma ni dai ina daga cikin wadda na buga wasanni zuwa kala huɗu. Akwai na buga wheelchair basketball, wheelchair rugby, akwai indoor rowing, sannan kuma akwai wasan sitting volleyball. Volleyball ne da ake yi a zaune. Kuma alhamdulillah, wannan wasan tun da muka fara mun yi ta yin nasara har muka je final. To alhamdulillah, babu da za mu ce dai mu gode wa Allah. A final ne dai ba mu samu nasara ba, har ma muka samu wannan nan ne muka samu wannan silver medal. Mu muka zo na biyu, mun yi final mu da Brazil. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da wannan nasara da Allah ya bamu.
Ni zan gaya ma mutane that has the disability, in gaya musu wai there is no, they don't give up. There is ability in your disability, because da na samu accident ban taba ce ko zan iya yin komai da jikina ba, amma yanzu na je na buga rowing, indoor rowing, na sha medals a wurin daga wurin. So na yi indoor rowing daga a Canada.
Wannan dai ba shi ne karon farko ba da tawagar ta halarci wasanni a ƙasashe daban-daban na duniya ba. Rahoton kenan, Saifuddin Lawan Maɗaci, labaran Tozali.
Masu kallo, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a yau, sai a tara a mako na gaba. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo muku, musamman Malam Zainuddin Abba da Sunusi Adamu da ya sada mu da ku, da kuma wakilanmu Saifuddin Lawal Madaci da Al'amin Giyaɗe, da kuma hukumar gudanarwar Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, sai ni Al'amin Ciro ma da na shirya na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, mai watso shirye-shiryenta a kan decoder DSTV kan channel 393, da GoTV a kan channel 18, da Star Times a kan channel 183, da kuma Canal Plus a kan channel 288, da ma kafafenmu na sadarwar zamani da suka hada da Facebook da TikTok da Instagram da Twitter. Da wannan muke cewa mu zama lafiya.